Babu abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma na gode wa al'umma waɗanda suka taya ni jaje akan wannan account na da aka yi banning ɗinsa, wanda a halin yanzu ku taya ni murna, ya dawo. Mun gode wa Allah. Sannan zan yi amfani da wannan damar na gode waɗanda suka ɗauko hoto na da tsohon account ɗina suka yi posting, sannan kuma suka ɗauko sabon account ɗina suka posting suka nuna. Mutum waɗannan na gode sosai da sosai. Ku duba DM ɗin kuma na tura muku da sako. Saboda haka a ƙarshe kuma al'ummar da suka taya ni jaje da alhini duka na gode. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Tabbas baka gane masoyinka na gaskiya sai wani abu ya faru da kai. Wannan abin ya ƙara koyar da ni wani sabon darasi. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, kuma Ubangiji Allah ya sa mu kasance a hanyoyin da suka dace. Allah ba ma nufin kowa da sharri. Allah, wanda yake nufin mu da sharri, Ubangiji Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Mu kan ba za mu iya da shi ba domin ba mu san gaibu ba. Sannan a ƙarshe kuma ne kowa da kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairai cikin rayuwarmu ta duniya da kuma lahira. Ni ne naku Sultan.